الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na biyu a tafsirin 'yan uwa mata daga nan Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Kuma muna karatu ne a cikin Suratul Taghabun, wanda muka fara a jiya. Mun karanta aya ta 1 da ta 2, za mu tashi a aya ta 3 insha Allahu ta'ala. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ajiya ya tsarkake kansa kuma ya tabbatar da dukkan abin da ke tsakanin sama da ƙasa suna tsarkake shi, mulki nasa ne, godiya tasa ce. Sannan kuma Allah ya tabbatar da cewa akan komai shi mai iko ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta matsayinmu a wurin halitta, bai daidaita mutane ba sun zama baki ɗaya dukansu su zamto muminai. Kuma da ya so hakan, da hakan ba zai zamto mai wuya a gare shi ba. Amma sai ya sanya akwai waɗanda suke mutane ne muminai, wasu kuma wanda suke kafirai, ta yanda duk wanda ya imani ya yi aiki na ƙwarai to ya samu hujja da dalilin da zai shiga aljanna. Sannan wanda kuma ya tura shari'an Allah bai aiki da ita ba, wannan sai ya nuni da cewa ya zamto maƙiyin shari'an musulunci. Kuma duk wanda ya zamto maƙiyin shari'ar musulunci bai aiki da addini ba, wannan makomansa gidan wuta ne. Shi yasa aka ce sai tabbatar da cewa wallahu bima ta'maluna basir. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala dangane da duk abin da kuke aikatawa yana gani. Baya ga wannan siffa da Allah ya sa mu kansa na gani, dama mun faɗi zai kawo siffofi a cikin suran kusan guda 11 wanda suke tabbatar da girmansa da kamalansa. A wannan aya ta biyu Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar ma kansa da cewa yana gani. A wani wurin ya bayyana mana ganin shi ba irin ganinmu ba ne, don sai da ya fara kore kamanceceniyan shi da dukkan wani ɗan adam, sannan ya tabbatar ma kansa da siffan ji da gani ɗin. Ma'ana ya kore ma kansa kamanceceniya da dukkan wani abin halitta, ba ɗan adam kaɗai ba. Allah ta'ala ya ce laisa ka mithlihi shay, babu wani da ɗai wanda yake kama da Allah. Kama da Allah ta fuskan siffofi ko ta fuskan zatinsa ko ta fuskan aikace-aikacensa. Duk abin da ɗan adam yake yi, kaji an ce kuma Allah yana yin wannan abu ko yana da irinsa, to na Allah yana da rinjaye, amma na ɗan adam yana da rauni. Sannan na ɗan adam yana da iyaka, na Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da iyaka. Kamar misalin ilimi, Allah ta'ala al'alim ne, Allah masani ne, ya san komai. Ɗan adam ma akan ce yana da ilimi, amma ilimin ɗan adam ba irin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Ilimin ɗan adam ilimi ne da ke da iyaka. Duk abin da mutum ya sani zai taras da akwai wani abin da bai sani ba. Abin ma da mutum bai sani ba sun fi wanda ya sani yawa. To amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kewaye komai da iliminsa, ya san ilimin abu tun kafin ya faru.
Ya san da iliminsa abin ke faruwa, har abin da bai faru ba inda zai faru Allah ya san yadda abin zai faru. To Allah ta'ala ne ya ce basir, yana gani. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya siffantu da gani kuma ɗan adam ma ya siffantu da gani? Wannan yana daga cikin abin da idan muka fahimta zai taimake mu wurin ƙara imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan ayan Allah ya ce laisa kamithlihi shay, babu wanda ya kama da Allah, wa huwa sami, alhalin Allah mai ji ne. Kun ga Allah ya ce yana ji. Basir kuma mai gani ne, Allah ya ce yana gani. To me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana gani, kuma sai muka ji a wani wurin ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi? A ƙarshe sai ce me? Faja'alnahu sami'an, muka sanya ɗan adam shi ma mai ji, sannan basiran kuma mai gani. Gashi a can shi ma ya ce wa huwa sami, mai ji, albasir kuma mai gani. To tun in ka kalli ayoyin tun anan zaka gane jinsa ba irin namu bane, saboda mu jinmu Allah ne ya sa mana. Don haka nan gwargwadon yadda ya so mu ji iya abin da za mu iya ji kenan, ba kamar nasa jin ba. Sannan kuma da Allah yake ji dan adam yake ji, Allah yake gani dan adam yake gani, alama ne ka san duk abin da ka yi Allah yana jinka. Sannan kuma zai tambaye ka akan jinka. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula, haka Allah ya faɗa. Sannan gani, duk inda mutum ya shiga Allah yana ganin shi. Sannan ganin Allah maɗaukin sarki bai da shamaki, mu kuma ganinmu yana da shamaki. Abin da ke bayan ginin nan yanzu ba ma iya ganin shi, saboda akwai iyaka tsakaninmu da shi. To Allah subhanahu wata'ala hatta baƙar tururuwa akan baƙin dutse a cikin duhun dare in tana tafiya, Allah ba ganinta ba, takun kafanta ma Allah yana gani. Sannan kuma haka nan ji, hatta kifi da ke kaɗa fuffukensa a cikin ruwa, hadithi ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin sa, yadda daga kan al'arshi Allah yana jin wannan karan kaɗa fuffuken da kifi din yake yi. To menene hikiman haka? Hikiman shine ka ji tsoron shi, ku kai gaggawan bauta mishi, kar ka je masa kana mai shirka da shi. Sannan kuma hikiman haka shine ka gode mishi da ya yi ka ɗan adam ba itace ba, ya yi ka mutum ba dabba ba. Akwai dabbobin da su ba irin rayuwa na ɗan adam suke ba. To shine sai Allah ya ƙara kawo ɗaya daga cikin dalilan da za mu kalla mu ga girman shi mu bauta mishin kamar yadda yake so. Ya ce khalaqas samawati, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai, wal arda da ƙasa, bil haqqi da gaskiya ko, wa sawwarakum kuma ya suranta ku, fa ahsana suwarakum sannan ya kyautata surorin naku, wa ilaihil masir zuwa gare shi kuma makomarku take. Faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce khalaqas samawati, da ya halicci sama, ma'ana ku kalli yadda na halicci sama mana ku gane cewa ni ba sa'an ku bane. Ku kalli yadda na halicci sama mana ku bauta mani. Yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicci sama tun daga farkon halittanta kafin ma yanayin da take ciki a yanzu, dalili ne da ke sa mutum ya girman Allah ya bauta mishi. Domin Allah ɗaukin sarki da ya zo halitta sama ya fara halitta kafin ƙasa. Ba mu taɓa ganin wani injiniya saboda gwanewansa a gini ya fara yin rufin kafin ya zo ya haƙa fulo, ya haƙa foundation, ya fara gini ba. Ban sani ba ko akwai kafinta cikinku da ya taɓa ganin haka. To Allah da sama ya fara halitta, sannan kuma ya zo ya halicci ƙasa, sannan kuma ya halicce ta bi ghairi amadin, da kansa ya faɗi haka, ya ce ga sama nan kuna gani na halicce ta babu wani fila da ya riƙe ta. Yanzu wannan rumfan da muke ƙasa, ai ga filolinsa nan guda uku waɗanda da ba su zaman mu a nan ma ba zai yiwu ba. To Allah ta'ala shi ka kalli samansa ka gani ba wani madogara, ba abin da ya riƙe ta. A cikin Suratul Mulk ya ce farji'il basar, ɗauki idanka ka kalli sama da kyau ka gani, hal tara min futur, kaga wani wuri da ya tsufa a sama ko ya fashe saboda daɗewan duniya? Kamar yadda titin garinku ko tile ɗin gidanku ke koɗewa, ka taɓa ganin sama ta koɗe? Kuma ruwan sama a nan yake, rana kaɗai ta rinka dukan kayanka koɗewa yake yayyage. To amma sama kullum rana na kanta, taurari suna kanta, wata suna kanta, ruwan sama daga nan yake zuwa, iska da sauransu. Amma bata taɓa, 'yan bakin 'yan Gombe suka ce ko gezau, Sama bata taɓa ko da gezau na alaman gajiyawa ko makamancin wannan ba. To ku kalli sama yadda ake saukar da arziki daga gare ta kuke amfana. Wafi sama'i rizqukum wama tu'adun. Ruwan sama yana sauka, sai ka ga fa akhraja bihi nabatan, sai Allah ya rinka fitar da tsirrai, ya ce kuma gashi nan na baku kyauta, free of charge, mata'an lakum, ku ji daɗi da shi, wali an'amikum, ku kiwon dabbobinku su ma su lafiya, ku mora daga abin da suka samu. To shin ba ku ga sama ba irin hidimar da take muku da ku ba za ku bauta mun ba? Wal arda, sannan kuma ga ƙasa, arzikin da ke cikin ƙasa yana da yawa. Idan sama ta zubar maka da ruwa na wata 5 ko wata 4, da Allah zai ce a yi ta ruwan sama har shekara ta zagayo, yana da arzikin da zai shayar da mu gaba ɗaya shekara. To amma rayuwar ba za ta yi daɗi ba, halaka za a zo a fara yi, za a yi ta rusau, a yi ta ambaliyar ruwa. Shi yasa sai Allah ya ce ta zubar da lita kaza, adadi kaza, daga ranar kaza ga watan kaza a fara ruwa, daga ranar kaza ga watan kaza a yi ban iska, ruwan ya janye, ku je ku kwashe amfanin arzikin da na baku a ƙasa, ku kai gida ku ci, ku siyar, ku amfana da shi. Sannan ita ƙasan ta taskace muku abin da za ku sha har in sake sako muku da wata damina a gaba. Shin idan ne muku wannan, ku 'yan adam ba ku ganin wannan kaɗai ya isa ya sa ku bauta mani? Shine ma'anan wal arda. Wannan ɗaya ne daga ciki. Na biyu, Allah ta'ala ya sanya ƙasa ta zamto sutura ga ɗan adam. Suturan shine bayan ya mutu a bizne shi, summa amatahu fa aqbarahu. Ba wanda zai so a nan ya mutu a ce ba a bizne gawansa ba, duk da tsoron azaban kabari da duhun kabari da kaza da ake yi, amma dai kowa yana fata a ce in ya mutu bai tozarta ba, gawansa an rufe ta. Don haka nan Bahaushe za ka ji ya ce ma ai har an yi magawan sutura, an rufa mata asiri a gidan duniya, saboda kwana 3 a kabari galibi cikin ɗan adam yake fashewa gaba ɗaya. To wannan ƙasan daga cikinta ake kuke rufe matattunku, in rufa muku asiri ba tare da kun kunyata ba. Dan me ku ba za ku bauta mani ba? Kamar nufin Allah kenan da cewa wal arda, da ƙasa. Sannan a cikin wannan ƙasa akwai gwalagwalai na arziki da Allah ya ajiye, sinadarai, akwai man fetur, akwai kaza, akwai kaza, duk a cikin ƙasa suke. Akwai dutse ƙarami wanda yau da za ki same shi ki tono shi, idan aka baki kuɗinsa kila kin zama wata local champion kenan har ƙarshen rayuwarki. To duk wanda yana cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake nuna ayoyinsa da alamominsa da su. Ƙarshen kuma abin da yake nufi da wannan shine a bauta masa. Da Allah ya gama wannan gaba ɗaya sai ya ce ya halicce su ne bil haqqi. Ma'anan bil haqqi anan shine biddin, shine dan addini. Saman nan da aka baku ruwa, aka baku haske daga cikinta, aka baku kaza, aka baku kaza. Yanzu wannan hasken ranan kansa akwai wanda sai akwai hasken rana ke iya cin abinci, akwai wanda a sana'arsa sai akwai rana take yiwuwa, sai in rana ya taɓa abin sana'an sannan zai samu arziki. Kaga wannan shi ba ƙaramin arziki ba ne. Sannan Allah ta'ala ce wa ja'alna nahara ma'asha, muka sa wani lokaci haske ya zo daga ƙarfe 5:30, da ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 6:30 da kaza ko da 40. Wannan duk ku je ku nemi abinci. Idan kun gama, waja'alna nawmakum subata, muka sanya baccin ku ya zama hutu, ku je ku kwanta saboda gobe ku tashi da ƙarfi ku ci gaba da neman abinci ku bauta mani. To shine wannan dalilin bil haqqi, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na halitta muku saman nan ne yadda kuke ganinta, na halitta muku ƙasa ne, wa sakhara lakum, na sauƙaƙe muku duk abin da ke cikin su, ba don komai ba sai don ku bauta mani. Sannan Allah ce idan ma ba ku gane ba, wa sawwarakum, kuma ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, sannan ya kyautata suranta ku. Ka kalla ka gani, duk inda ka kalla a jikinka sai ka ga aya da wa'azi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kalli ido kawai, ka kalli ido, ya aka yi kake gani? Yanzu na ɗauke wuta muna neman haske, sai mun tada janareto, sai mun zuba man fetur, sai an tabbatar wayan wuta an connecting komai. Kai ina transformer a cikin kanka? Ina janareto? Ina ke zuba man fetur kafin ka gani? Kalli harshe, idan kana magana ce wannan ka kure mana kunni, amma ba ƙarfe bane a bakinka, tsoka ne da jini da ƙashi, su suke amon wannan sautin da ake ji. To kenan idan har A jikinmu za mu gane muna magana. Ashe ko da gaske Allah subhanahu wataala shi ma yana magana, tunda ya ce yana yi. Wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa. To wannan maganan da Allah subhanahu wataala ya ce yana yi, ya tabbatar da cewa ashe duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Yadda a can muka yadda ganin shi da jin shi yake da kamala, kuma yana ji yana gani, to dole mu yadda cewa yana magana, kuma maganan Allah gaskiya ne. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan a wasawwarakum fa ahsana suwarakum, ya halicce ku, ya daidaita halittan ku. Ka ɗauki kanka kaɗai ka ga darussan da ke ciki. Yanzu hancinmu inda a goshinmu aka yi, kullum majina rami ta fyacewa, ƙura zai cika shi. Amma sai aka yi hancinmu yana kallon ƙasa, duk wani ƙura ba zai zo shige maka hanci kai tsaye ba. Sannan a cikin hancin da za ka sa hannu za ka ji gashi a ciki. Wannan gashin da za ka taɓa shi ka ciro datti za ka gani. Duk wani abu da zai je cutar da ƙwaƙwalwarka, wannan gashin zai riƙe shi, sannan kuma ya hana shi shiga. Ya cin ka je alola ka wanko shi ka fito da shi. Kunninka, in ka taɓa kunni, mun taɓa zuwa asibitin kunni, likita wani abokinmu ne, mun yi karatu da shi a BUK, Dr. Sadiq, ya ce mu, "Malam, Allah abun tsoro ne." Ya ce yanzu in maka misali ɗaya, sai bani wannan cotton wool ake ce mai ko, ya ce ungogo kunni na kaɗan inda ɗan kwai datti. Na gogo, sai ce riƙe, sai ce min in sunsuna. Da na sunsuna sai ce, "Baka je na warin chemical ba?" Na ce mai ƙwarai. Ko ke yanzu kika je gida ki gwada za ku ji, za ka ji chemical ne sosai a cikin wannan dattin kunnin naka. Yadda ka san ƙanshin chemical haka za ka ji. Sannan ce to taɓa shi ka ji, ai yana da danko. Ya ce duk wani cuta, airborne disease, duk wani cuta da ta iska zai zo shigan maka kunni, wannan dankon naka shi zai riƙe shi. Wannan chemical da kake ji, Allah ne halicce shi naturally, shi yake yana kashe ƙwayoyin cuta ne. Ya ce shi yasa dole zai dage sai ta kwakula kunne, ta kwakula kunne, ya ce cuta ya cutar da lafiyan kunninsa, yana rage ma kunnin wato nagarta da tsaro na lafiya da Allah ya bashi. Sai dai idan ya yi yawa ne, to nan ana iya wankin kunni ko makamantansu. To shine wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kaga wannan kunni ne kadai, sannan da shi kake ji. A karanta Qur'ani ka saurara ka samu lada. A yau kai in ana ciniki da shi zaka ji, in za a cuce ka ka ce baka yarda ba. Duk da kunni ne, ba hanci ke ma wannan ba. In ta hanci ne sai a kwashe dukiyar taka gaba ɗaya. Aikin kunni daban, aikin ido daban. Shi ma kana ga ido wannan da kake gani. Na taɓa zuwa wurin wani likita a nan unguwar Dosa ne ma. Wata rana kai wasu sai yake min magana, yake ce da ni, "Kaga wani magani akan teburi na?" Na ce eh. Ya ce wannan maganin fa 7,000 yake da, yanzu ya koma 19,000. Ya ce wani rashin lafiya ne mutum yakan yi na ido, sai ya zamto kwalla wannan ruwan da ke cikin idon nan da kuke gani sai ya rinka bushewa ya kafe. Idan kuma ruwan bai zo ba, ya ce makanta mutum zai je na gani ne. To dole sai ya rinka ɗiga wannan maganin. Shi kuma maganin idan aka buɗe shi, aka riga aka buɗe shi, baya wuce kwana 5. Idan ya wuce kwana 7 to ya zama cuta in mutum ya sa idan shi. Ya ce yanzu akwai wanda duk satin duniya sai na siyo wannan ma nashi ne, don kada ya zo a samu matsala maganin ya yanke ruwan idan sai ya kafe. Fa ahsana suwarakum. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Shi yasa tadabburi a cikin Alkur'ani yana sa mutum ya ji shi wadatacce ne, ko da bai da wani abu na duniya mai tarin yawa. Sanin zurfafa tunani a cikin Alkur'ani. Yanzu idan mutum ya ga wannan, ka ji in kana kukan cikinka babu abinci, to ga wani ruwan idon shi ma sai ya siya abin da zai ɗiga sannan idon ya aiki. To me za ka ce ma Allah in banda ka gode mishi, ka ƙara godiya a gare shi? Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ilaihil masir, kuma ga Allah makomar ku take. Ma'ana waɗannan bayanai da ne muku da cewa ku tsarkake ni, kuma na halicce ku, na kaddara mu kowa ya zama mumini ko kishiyan haka, idan duk an gama wannan zuwa ga Allah za a koma, zuwa ga Allah makoma take. Ma'ana kowa zai dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Albara bin Azib radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana muna garin Madina, mun je jana'izan wani sahabi da ya rasu a garin Madina. Ana tsaka da jana'izansa Bayan an gama rufe shi, me ya rage? A yi addu'a kowa ya watse ko? Ya ce sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka ɗaga kanshi sama, ya kalli sama gaba ɗaya, ya sauke kanshi, ya ƙara kallon sama, ya sauke kanshi har sau uku. Ya ce muna ganin annabi sallallahu alaihi ya yi wannan, ya ce kowa sai jikinsa ya sanyi a cikinmu. Fajalasna haulahu, sai muka zauna muka kewaye shi, muka sa shi a tsakiya don mun sa akwai magana. Ya ce zaman da muka yi, ka anna ala ru'usina tayr, kai ka ce tsuntsu ne ya sauka a kanmu, muke tsoron kada mu motsi tsuntsun ya tashi, saboda tsabar natsuwa mu ji me ke faruwa, tunda a makabarta muke, kuma ga annabi mun ga yayi wani abin da ba mu saba ganin yayi ba. Bayan ya daga kansa sau uku ya sauke, ya ce sai muka ga sai ya harba ƙwayan idon shi sama, bai daga kan ba amma sai ya daga ƙwayan idon shi sai ya sauke har sau uku. Ya ce kawai sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi ya fara koro hadisi. Ya ce lallai ɗaya daga cikinku idan lokacin mutuwansa ya yi, idan mumini ne shi, ya ce mala'iku za su sauka a kansa maddal basar, shi zai ga mala'ikun iya ganin shi sau sau, layi layi sun sauko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tare da su akwai wani likkafani na likkafanin aljanna, akwai turare a jikin likkafanin irin turare na gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su yi ta zama a gefensa, sannan daga bisani sai shi asalin ogan malakul maut wanda shi ke cire ran, su ba su ke cire rai ba, 'yan rakiya ne. Bayan sun gama sauka shi zai sauka, malakul maut haka ya kira shi, kuma haka Allah ya sa masa suna a Qur'ani, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, haka Allah ya kira shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ya sauka a wurin kan wannan wanda zai mutu din, wanda za a cire rayuwarsa. Idan ya zo zai kalli wanda zai mutu sai ya ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke wannan rai wanda kika natsu kika bi Allah a gidan duniya, kika yi tauhidi baki shirka ba, kika yi sunna baki bid'a ba, kika yi da'a baki saban Allah ba, Allah ya ce a miki alkawari ki fito daga jikin nan ki tafi zuwa ga yardan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan zara rai zai rinka zara ran wannan mutumin, mace ce ko namiji, sannu a hankali. Shine ma'anan Allah ta'ala a suratul Nazi'at da ya ce wannashitati nashta, ina rantsuwa da mala'iku wanda suke cire ran mumini wanda ya bi Allah sannu a hankali ba tare da cutar da shi ba. Wannan sannu a hankalin ne fa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cire ran shi yana zufa, zufa na keto mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam goshinsa na zubar da zufa sosai, ya rinka sa hannunsa a cikin ruwa sallallahu alaihi wasallam. In ya ciro hannun sai ya shafa a fuskan shi, sai ya ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, ina shaida babu abin bauta bisa cancanta face Allah, amma gaskiya kun shiri domin mutuwa tana da maye, tana da magagi mai ɗaci, ba ta fita a ta daɗi. Shine ma'anan za'iqatul maut da Allah ya faɗa. Za'iqa za ta ɗanɗana ta ji zafin cire rai. Ya Allah ka sauƙaƙa mana. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce ma wannan ran ta fito, tana fita daga jikin mutum, ba za su bar ta ba daidai da ƙarfata ain, kyaftawan ido, za su cafe ta da wannan likkafanin su yi sama da ita. Idan aka yi sama da ita, mala'ikun nan za su bi ta a sama ta ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da ke sama ta ɗaya idan suka nemi su wanda suka ciro ran a buɗe musu su shiga sama da ran, sai mala'ikun su tambaya wane ne na tare da ku, saboda an ba mu izini kun sauka ƙasa, amma yanzu kun dawo tare da wata rai wanda ba mu san da zuwanta ba. To sai mala'ika ya faɗa wane ne ɗan wane, zai kira shi da sunansa mai kyau, mafi kyawun sunan mutum a gidan duniya. Shi yasa Allah ce kakka kuskura ka sa ma ran kanka mummunan suna kafin ka mutu. Bisa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. To za a kira mutum da mafi kyawun sunansa, su ce wane ne dan wane, Allah ya kaddara mu ɗauko rayuwarsa, ruhinsa ne muke tafa da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai a buɗe sama ta ɗaya, Sai mala'ikun da suke ta wurin da aka shigo da ran sai su raka ran har zuwa sama ta biyu. Idan suka je su ma sama ta biyu za su nema bayani, sannan a buɗe, sannan har a kai ta wurin Allah subhanahu wa ta'ala a ƙasan al'arshi. Haka za a yi ta har zuwa sama ta bakwai, har zuwa ƙasan al'arshi. Sai Allah ta'ala, idan aka kai ran, sai Allah ta'ala ya ce: "Uktubu kitaba abdi fi illiyin." Ku rubuta sunan wannan bawan nawa da kuka ɗauko ransa a cikin rijistan maɗaukakan bayi da nake aje sunayen 'yan aljanna a ciki. A daidai wannan gaban sai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa ma adraka ma illiyin, kitabun marqum." Littafi ne wanda ake rubuta duk yau idan wani ya mutu mumini ne, to za a shigar da list ɗinsa a wannan, shine mutum na kaza, kamar yadda ake attendance na makaranta. Kowa ya zo lahira yana da attendance ɗin da mala'iku suke ajiyewa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka rubuta sunan, sai Allah ta'ala ce a dawo da ran cikin jikin mutum a kabari. Sai Allah ce: "Fa inni wa'adtahum minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra." Allah ta'ala zai ce a maida ran, dan ne alkawarin daga ƙasa na halicce su, yana nufin Annabi Adam alaihi salam, sannan cikin ƙasa zan mai da su, shine thumma amatahu fa aqbara. Duk wanda ya mutu ba sama ake da gawan shi ba, ƙasa take yi, ko da ko ƙonewa yi, ƙasa dai take gawa. To shine alkawarin da Allah ya ce. Sannan kuma a ciki ne alkawarin zan sake fito da su su dawo gare ni karo na biyu. Shine ba nan faɗin Allah: "Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira." Allah ce busa, tsawa ne guda ɗaya Allah zai yi, sai kaga kowa ta so tsirara a filin alkiyama tashi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai fara fitowa daga kabarinsa, shine awwalu man tashaqqa bihi al-ard. Ƙasa shi za ta fara tsage ma, ta girmama shi, ta fito da shi, ta fito da shi. Idan ya fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ma Allah godiya, zai ce: "Na gode da ni ne mutum na farko da Allah ya girmama ni daga fitowa daga cikin ƙasa." Daga nan wasu malaman suka ce wanda za su taso na biyu a bayansa su ne wanda aka rufe su a makabartan Baqiya, makabartan nan da ke jikin masallacinsa a yanzu haka, kuma ita ce makabarta ɗaya tilo a garin Madina har yanzu. Allah ka sa mu dace. To don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso, aka taso da waɗanda suka yi bayan sannan, ko wata ruwaya ta ce idan ya taso shi kenan sauran gaba ɗaya. Wa idhal quburu bu'thirat, idan kaburbura suka wofanta, ma'ana kowa kawai tun kuɗo shi. Bu'thirat ne da ji kai ka san wani abu ne wanda ya faru a lokaci guda mai zafi. Shine ma'ana kowa kawai sai ga ƙasa ta hankaɗo shi, ta jeho shi doron ƙasa. To daga nan kowa zai kiɗime, ya ruɗe, ya rasa ina za shi. Shine Allah ta'ala ke cewa: "Fala tasma'u illa hamsa." Ba abin da kake jin banda numfarfashi kawai da nishi da mutane, yanda kake jin cikin doki na ƙara ɗin nan. Kowa kawai yana tafiya, shi ba tafiya a hankali ba, shi ba gudu ba, irin yadda 'yan ƙwallo suke ce ma jogging ɗin nan ko 440. Kaga kawai ana hup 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 hup, dabbobi ma sun fito. Al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin Surati Takwir yake cewa a wannan ranar zaka ga dabbobi suna magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba za ta yi magana da kishiyarta, abubuwan da suke kishiyoyin juna za su shiga cikin juna su zauna lafiya. Da za ka zuba ruwa a wuta ba zai ƙone ba, ba zai kashe wutan ba. Ya ce dabba, kura da akuya, mage da bera, za ka ji ƙarar da kunninka suna tambayan juna me ke faruwa, sai ɗayan ya ce ban san me ke faruwa ba. Alƙiyama ce ta zo, alƙiyama ce ta riga ta faru. To saboda haka nan wannan idan aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce a maida ran nan cikin jikin bawa, to a nan ne za a dawo da shi. Imamu Muslim, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce idan aka dawo da ran cikin jikin mutum za a yi masa tambayoyi guda uku. Wasu riwayoyin suka ce guda huɗu ne ake yi tambayan kabari. Na farko shine: Man rabbuka? Wane ne ya halicce ka kuma ka bauta mishi? Wa ma dinuka? Wace hanya ka bi wurin bauta ma wanda ka ce shine ubangijin naka? Wa man nabiyuka? Wa ya koyar da kai yadda ka bauta ma shi Allah da ka ce shine Ubangijinka? Kaga waɗannan tambayoyin a gidan duniya ko Papa Roma zai iya amsa su, ko Papa Roma, yaro ɗan ƙarami, kowa zai iya amsa su. To amma Annabi sallallahu alaihi yana faɗin wannan, Sai ce fahina idin, wallahi a wannan lokacin ba iyawan. Thabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah ne ke tabbatar da masu imani da magana tabbatacciya, ita ce kalmar shahada da amsan kabari da za su bayar. Akwai mutane da yawa da suka zo mutuwa, magagin mutuwa kawai suka dinga wasu abubuwa masu ban takaici da ban mamaki. Ko a nan garin Kaduna akwai wanda ya mutu yana waƙan Indiya. Waƙan Indiya ɗin nan da ka gani, haka Allah ya ɗauki ran shi yana wannan waƙan. A daidai lokacin da wani kuma asibiti ya mutu yana kalmar shahada, kowa na kallon shi yana kalmar shahada nan, Allah ya cire ran shi. Su kansu likitocin ba abin da za su iya. Nan kasu ɗin nan kafin a tada ta daga asibiti akwai wanda ya irin wannan mutuwa. Lokacin tana asibiti haka aka zagaye a dormitory ɗin nan, kowa na kallon shi, likitocin kansu sun rasa ya za su yi da shi. Kalmar shahadar nan yake ta tayi, yake ta tayi, har jikinsa ya sanyi baya iya yi, harshensa dai ya tsaya a haka, kuma Allah ya cire ran shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk mutumin da kalmarsa ta ƙarshe ta zama kalmar shahada ne ya shiga aljanna. To wannan tambayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini zai ce rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah. Ya Allah ka sa mu ne wanda za su ba da wannan amsa dan tsarkin sunayenka. Sannan zai ce diniyal islam, addini na shine musulunci. Sannan kuma a me zaka ce annabi na zai ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai wasu wayoyin da suka zo da ƙarin tambaya ɗaya, shine ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me zaka ce dangane da wannan mutumin da aka aiko cikin ku? Mumini zai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, shi bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Amma kafiri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mala'ikun da za su sauka, za su sauka tare da wani likkafani wanda yake da ƙaya a jikinsa. Sannan kuma idan mala'ikan ɗaukar rai ya sauka a wurin kansa, zai ce ya kai wannan rai wanda Allah ke fushi da ita, fito daga wannan jiki zuwa ga fushin Allah da azabansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Su ne wanda Allah ya bayani ya ce wan nazi'ati gharqa, ina rantsuwa da mala'iku waɗanda nazi'at suke jan ran kafiri da mujrimi, gharqa asalin fisga wanda ba tausayi a cikinsa. Kai da jin gharqa an ce garkamewa ko kaza, ai ba abu ne da mutum zai samu kwanciyar hankali ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a hau da ran sama, shi ma mala'iku za su yi tambaya. Idan aka yi musu bayani, waɗannan mala'ikun za su kira shi da mafi munin sunansa, sannan su ma su faɗi mummunan magana akan sa, a kai saurin Allah. Idan aka je sai Allah ce uktubu kitaba abdi fi sijjin. Daga sijjin ka san as-sijin ko ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Sijin shine prison. Duk wanda ke gidan yari bai da yanci, cikin azaba yake. To Allah zai ce a garkama sunansa a list ɗin 'yan gidan wuta, sannan a mai da ran cikin jikinsa. Idan aka yi masa waɗancan tambayoyi wanda mumini ya amsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi cewa zai yi hahin hahin hahin. Idan Balarabe ya faɗo ne yana nufin wayyo, ya shiga uku, ya lalace. An fahimci magana? Sai su ce da shi su yi mai tambaya waɗannan tambayoyin uku, wane ne ubangijinsa, kamar yadda aka yi ma mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ce la adri, wallahi bai sani ba. Sai su ce da shi la daraita wa la talaita. La daraita, kar Allah ya sa ka san amsan, wala talaita, kar Allah ya sa ka iya faɗin amsan da aka tambaye kan, ya rage naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan muminin idan ya gama amsawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a umarci kabari ya buɗe masa maddal basar, iya ganin shi. Sannan za a buɗe masa wani ɓangare na gidansa na wuta. Gidan wuta za a fara nuna ma mumini. Idan ya tsorata ya razana, sai a ce da shi wallahi da baka bi Allah a duniya ba, da ga gidan da Allah ya ijiye maka. Dama hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, jiya mun karanta hadisin tare da ku anan, hadisin na Aisha ta ce duk wanda yake Allah halitta ma mutum kowa gida guda biyu, akwai gida a wuta, akwai gida aljanna. Aikinsa shi zai tabbatar masa da gidan da zai zauna. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. To da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan aka nuna ma kafiri gidansa, mumini aka nuna mai gidansa na wuta, Ya tsorata, sai su ce ka kuɓuta, da baka bi Allah ba wallahi da nan gidan za ka zauna. Sai a kawar da gidan wutan, sai a nuna mai wani ɓangaren gidansa na aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya zabura da shauƙin yana so ya shiga aljanna nan take. Sai a ce da shi lokaci bai yi ba, amma Allah ya yi maka alkawari nan ne gidanku. Sai Allah ya ce ku yi masa shimfiɗa daga shimfiɗan gidan aljanna, ku buɗe masa wani windo daga windon aljanna ya huta a kabarinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka sa shi a kabari ɗayan biyu ya faru da shi, imma rawdatun min riyadil janna, ko an aje shi ne a cikin dausayin gidan aljanna. Ya Allah ka sa abin da za a sauke mu kenan. Au hufarun min hufarin niran, ko kuma an aje mutum ne a wani kwazazzago na ramin gidan wuta, a ran alkiyama nan zai tafi. To shine zai ce ai mumini shimfiɗa daga gidan aljanna. Daga nan sai Allah subhanahu wataala ya siffanta wani mutum mai kyakkyawan fuska, mai annashuwa da sakin fuska, mutum kyakkyawa, sai ya bayyana a gare shi. Sai ya ce da shi man ant, wane ne kai? Wa wajhik, alhalin ga fuskanka fuska ne na mutumin da ya bi khairin, yake zuwa da bishara ta alkhairi. Sai ce da shi ana amaluka salih, ni ne ayyukanka na ƙwarai, Allah ce in maka bishara kafin ranar alkiyama. To daga nan idan aka nuna mai aljanna zai zabura kamar zai shiga, sai su ce a'a, nim bi khairin ko nan bi khairin. Allah ya ce ka kwanta kai bacci cikin aminci, za a tashi kiyama, za ka ga alkiyaman dan za ka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce magana ta ƙarshe da wannan bawa zai yi shine zai ce rabbi aqimis sa'a, ya Ubangiji dan girman Allah to a tashi kiyaman mana a tafi yanzu. Wato shi wanda ya ƙarshe mai kyau ya bi Allah a duniya ya samu kyakkyawan ƙarshe, daga fara lahira ne ke samun kwanciyar hankali ba daga duniya ba. Duk natsuwan da mumini zai samu, duk alkhairin da musulmi zai samu a duniya ya ga yana jin daɗin rayuwa, wallahi ba a fara jin daɗi ba sai ran da ya haɗu da Allah cikin aminci. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Da haka ƙarshen wannan hadisi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma wancan kafiri idan za a dake shi wani irin duka da sai ƙasa ta tsage ya shige cikinta, zai kwantsama ihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce athqalain, duk wasu wanda ke doron ƙasa suna jin ihunsa illa thaqalain, in banda aljanu da mutane. Da haka idan kaga tinkiya tana kwance a kan kabari ta tashi da gudu, to ta sa abin da ta ji. Ko kaga tinkiyoyi na gefen makabarta sun fita a guje, kuma sau da yawa ana ganin irin wannan, to suna jin ƙaran ihun wanda ake masa asalin wato azaba ne a cikin kabarinsa. Ya Allah kai mana tsari daga azaban kabari. To don haka wannan cewa wa ilaihil masir shine kai mu zuwa ga wannan dogon bayani na sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da ya shirya ma tarban duk wanda ya mutu, zai tattaro shi ya dawo da shi zuwa gare shi a ranar alkiyama, inda wata suran take cewa hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin, yau ne na ran da zan rarrabe nagari da waɗanda ba su ba, saboda na haɗa ku a wannan wuri tun daga na farkon ku har na ƙarshe. Za mu yi karanta aya ta gaba? Na bismillah.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Allah ta'ala ce ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, kuma yana sane da abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah kuma masanin abubuwan da suke cikin zukata ne. Wannan ɗori ne akan abin da yake baya. Wancan ayan da ta wuce na cewa khalaqas samawati, kaga yana mana magana da abubuwan da suke kewaye da mu ne muke gani. Daga cikin mafiya girman halittun da Allah ya yi, dama da su Allah yakan yi ishara galibi, da sama da ƙasa da dare da yini da ruwa da duwatsu, wal jibala autada. Haka zaka ga Allah yana ta nuni, ka kalli dutse ka ga fanfalakin dutse ka rasa ya aka yi, in ba Allah ba wa ya isa ya kawo wannan ko ya halicce shi. To duk waɗannan ya Allah ta'ala ya yi bayani ne da abubuwan da suke gefenmu a farko, saboda hankulanmu su dawo jikinmu.
Idan muka dawo da hankalinmu cikin jikinmu, sai yi magana da mu kuma kai tsaye. Ban san ko kun fahimci ayan ba. Ayan da ta wuce ta yi magana kan halittu sama da ƙasa. Kaga ai ba mu aka yi ma magana ba, duk da an ce wa sawwarakum ko fa ahsana suwarakum. To sai ya ƙara kawo mana wancan na zahiri ne, alamomi ne na zahiri da muke gani. Muna ganin sama, muna ganin ƙasa, muna ganin yanayin halittarmu. Wani yana da tsayi, wani bai da tsayi, wani yana da jiki, wani bai da jiki, ko wani yana da lafiya, wani bai da lafiya, wani yana da kaza, wani yana da kaza. To duk mun ga wannan a zahiri. To sai Allah ke so ya amfani da wannan abin da muka sani na zahiri ya tabbatar mana da na batinin, shine tashin alkiyama da sauransu. Yanda ko za a yi mu gane wannan, to sai mana bayani akan abin da muke kudurce da shi don mu imani da alkiyama din. Sai ya ce Allah yana sane da duk abin da ke cikin sama na mala'iku da mutane, ko in ce da mutum, ko da ruwa da makamantansu. A cikin sama akwai abubuwa da yawa. Akwai mala'iku, mala'ika Jibril yana nan har yanzu, Israfil yana nan, dukkaninsu suna nan a raye. Sannan hamalatul arsh, mala'ikun da ke riƙe al'arshin Allah, su ma suna nan. Sannan akwai Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur wani gida ne da Allah ya zaɓi a rinka bauta masa, ana raya shi da bauta, inda Allah ya saukar da Alƙur'ani ya zauna tsawon shekara 23 a sararin samaniya, a wannan sama ta ɗaya da kuke gani. Ƙur'ani ya yi sauka ne guda biyu. Akwai saukan da Allah ya masa gaba ɗayansa daga Lauhul Mahfuz ya dawo wannan Baitul Izza da ke cikin sama ta ɗaya da kuke gani. Shine Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kunna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan saukan ana nufin saukar da Qur'ani tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim har zuwa minal jinnati wan nas. Aka saukar da Qur'ani gaba ɗaya, aka kawo shi wannan sama ta ɗaya da kuke gani. Da aka kawo shi sama ta ɗaya, an bayar da ruƙonsa ne a hannun wasu mala'iku masu daraja. Shine Allah ya faɗa cikin surata Abasa, ya ce bi aidi safara kiramin barara. To daga nan sai aka rinka saukar da shi sannu a hankali. Wani lokaci wani abu ne zai faru, sai Allah ya saukar da ayoyi ko sura gwargwadon buƙata. Kamar qad sami Allahu qawla lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Matan da ta zo tana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam korafi game da mijinta, tana kai kukanta wurin Allah. Allah ya ce ya ji kukanta, sai saukar da wannan sura. Kaga akwai dalili. Akwai kuma ayoyin da babu dalili, Allah ne ya so ya saukar da su saboda hikimarsa da wani dalili nasa da yake so, ba wani abu ne ya faru ba. To wannan su ne tsawon shekara 23. Kuma wannan Baitul Izza din a yana nan inda Qur'ani ya zauna, aka zauna, ya zauna a cikinsa har aka saukar da shi. Har kafirai suka rinka tuhuman Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani a dunkule lokaci ɗaya ba? Sai Allah ta'ala ce kazalik, gaskiya ne ba mu saukar da shi a dunkule lokaci ɗaya ba, amma akwai hikima. Kuma ku ba ku da ilimi ne da kun gane hikima. Allah ya ce daga cikin hikima haka shine kai Annabi sallallahu alaihi wasallam mu natsar da zuciyarka, linuthabbita bihi fuadak. In mun ce ma za su yi ƙarya, sai kaga sun zo sun yi ƙarya. In mun ce ma za su saba alƙawari, sai su saba alƙawari. Ko su yi maka tambayan da baka san amsan ba, sai mu yi wahayi mu gaya maka amsan, ka ba su amsa. To kaga wannan ko kowa bai da Qur'ani ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai da Alƙur'ani, tunda an saukar mai da shi a bisa wannan tsari. To wannan a cikin sama da ya ce ya alamu ma fi samawati, wannan yana daga ciki. Wancan Baitul Ma'mur wuri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'ika 70,000 yake shiga ya ma Allah sujada. Mala'ika 70,000 idan suka yi sujada kuma za su fita. Gobe kuma ba su ne za su dawo ba, wasu ne na daban za su zo su ƙara yi ma Allah sujada sannan su fita. Yanzu haka da muke magana da ku, ko dai suna ciki, ko sun shiga sun fita, ko an jima za su shiga. Kuma har a tashi alkiyama, ka ƙirga dubu so kwanakin tashin kiyama nawa ne? Ka ko ga sama ai ba abun wasa ba ne. Ina fata mun fahimci wannan. Tare da cewa ran alkiyama idan ta zo, wannan saman da kuke gani tsatsaga ta Allah zai yi. Yanda fura, idan fura ya bushe yake tsagewa, to haka sama za ta koma. Shine ma'anan idan sama'un fatarat ko kuma idan sama'un shaqqat, da za a yayyaga sama saboda mala'iku su ta sauka su zo su tara bayi a makowa hisabi. Allah ka sa muna cikin aljanna a wannan rana. Wal ardi, kuma Allah ya san duk abin da ke cikin ƙasa.
Wancan tambayan kabari da aka yi ɗaya ne daga cikin abin da Allah ya sani. Ma'adanai da suke ciki yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya sani. Wa ya'lamu ma tusirrun, Allah ta'ala ya san abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku. Wanda ya ɓoye alkhairi, Allah ya sani. Wanda ya ɓoye sharri, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya san cewa sharri ya ƙudurce a cikin ransa. Wani ya kunshe imani, wani ya kunshe munafurci, wani ya kunshe alkhairi, wani ya kunshe sharri a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu fara gyara zuciyarmu kafin komai. Ala inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu. Sai ce ala wa hiya al qalbu. A cikin jikin mutum akwai ta gaba wanda in ta kyau komai ya gyaru, in ta lalace komai ya lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, ba komai ba ne wannan face zuciya. Da haka Allah ka ba mu zukata wanda suke masu kyawu. Sannan Allah ya ce wallahu alimun. Kun ga wannan ma wata siffan ce, Allah masani ne, Allah yana sane. Kaga ya nuna Allah madaukin sarki ya san duk halin da mutane suke ciki. A wannan sai mu fahimci tunda ya san halin da muke ciki, to ashe duk ko damuwoyinmu shi ya kamata mu kai mishi kafin mu kai ma kowa. Idan damuwa ta je gaban Allah, to ta zama ba damuwa ba, sai dai idan wanda ya kai ta bai kai ta ta hanyar da ya dace ba. Kenan duk addu'an da za mu yi mu roƙe shi. Me nake nufi da cewa ko an kai ta ta hanyar ba da ya dace ba? Shine ya zamto wanda yake addu'a yana cin haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa wani mutum yana dawafi a Ka'aba, yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, amma Allah ya ce ba zai karɓi addu'an shi ba. Dalili ko yana cin haram, sannan kuma ya an tufatar da shi ko ya tufatar da kansa da haramun. To Allah madaukin sarki ka ba mu zukata masu tsarki, ka ji kan wanda suka riga mu da imani, sannan ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Insha Allah na ga za mu takaita a nan. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a aya ta 5, shine alam ya atikum naba'ul ladina kafaru min qabl. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mu je littafi na biyu kenan ko insha Allah.